Bismillahir Rahmanir Rahim. Ban so haka ba. Babi na 9. Jigum-jigum suke zaune kowa da abin da ya dame shi. Maƙocin mai akuya ya sayi kura. Malam Ma'azu da idanuwan shi suka yi luhu-luhu don kuka ya ce, "Mama, wallahi baki ga komai ba tunda labari muke baki. Wato in kika kalli Mufida ɗaya ba za ki ƙara ba, ta fita hayyacinta, ba na zaton yarinyar nan." Inna ta katse shi da faɗin, "Malam, bar ta halin da take ciki. Yarinyar da aka tambaye ta sunanta ta ce bata sani ba, aka tambaye ta tarihinta ta ce bata sani ba. To ina kuma wani sauran bayani, ai Mufida ta tafi ba saura kuma." Ta ƙarasa maganar tana rushewa da kuka har da girgiza kai alamar abin na cin ta a rai. Cikin tashin hankali Maman Zanko ta ce, "Wa innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim." Kace sun sabauta ta, sun birkita ta, kwakwalwarta ta rikice. Amma waɗannan 'yan sanda azzalumai ne, a ce har sunanta bata sani ba, wannan wata irin azaba ce. Amma ku ya ba ku tuna mata sunanta ba? Ga wani ƙarin abin takaici to. Ko da sunan abin tsotson yara bata tuna sunanta ba. Haha, ga abin tausayi, ga Maman Zanko na son sa ni dariya. Ita ma tana matsar nata ƙwallar can kuma sai ta ce, "To ku ta gane ku ko?" Murya a shaƙe Malam Ma'azu ya ce, "Mama, ba ni da tabbacin hakan. Amma da kamar wuya tunda ai muna cikin tarihinta amma ta ce bata san tarihinta ba. Kenan har mun ta mance mu. Kai to wanda bai san sunan shi ba ma ina zai tuna wasu? Wannan al'amari kawai sai haƙuri da addu'a. Allah sarki, haƙiƙa na tausaya wa waɗannan bayan Allah. Ina ma ina da lauya wanda zai tsaya masu, tunanina ni 'yar mutan Zazzau." Kotun har ya wuce zaman farko ya cika maƙil a kotun. Kuma wani abin burgewa shine yau shari'ar Mufida ne farko, duk in ka kalli fuskar mutanen da ke zaune a cikin kotun to zaka san suna cike da fara'a gami da jin daɗi sakamakon ganin da shari'ar Mufida za a fara. Da sauri masu yaɗa labaran da Alhaji Mala'u ya gayyato suka shiga jajjona kayan aiki don masu kallo ya tafi kai tsaye a lokacin. Kayan mai karanto ƙara ya karanto shari'ar Mufida, Mu'azu Zankuwa da Alhaji Umar Mala'u. Yau kan Mufida ba ta cikin mugun yanayi don fes take ba laifi. Aka adana ta wurin da ya dace ta tsaya tana raba idanu yayin da zuciyar Inna da Malam Mu'azu sai dakan tara tara yake yi dan ya wuce a ce dakan uku uku. Sun zuba mata idanu saɓanin Mufida da bata kalli kowa ba, fuskar ta a ƙasa. Kowa ya ƙara baza na zomo don jin me zai kasance. Alƙali ya buƙaci a gabatar ma da kotu sakamakon gwajin da likita ya yi. Inspector Gali ne ya miƙe ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, bisa umarni da ka bayar an kai wacce ake tuhuma wurin likita, wato Mufida Mu'azu Zanko, asibiti. Inda likita ya mana cikakken bayani kan cewar sakamakon buguwa da ta akai ya sa ta manta komai hatta sunanta. Ba za ta iya tuna komai a rayuwarta ba, kuma hakan na faruwa ne sakamakon mummunan buguwa a kai. Abin da ka iya dawo da tunaninta kai tsaye shine ta ƙara samun irin wannan bugun irin wanda ta yi, to shine zai dawo da tunaninta kai tsaye, ko kuma a fita da ita waje a yi mata aiki, amma shi ba lalle ba ne kai tsaye don shi aikin dace ne. Sannan idan tana ganin abubuwan da ya danganci rayuwarta a da, shi ma zai iya taimakawa wurin dawowar tunaninta ko da ba duka ba. Bayan wannan ba wata matsala, amma sauran gamsasshen bayani za ka gani a cikin wannan takarda." Ya miƙa ma Mahuti takardar don isar da shi ga mai shari'a. Aka miƙa ma Mahuti takardar ya isa teburin alƙali. Bayan ya miƙa masa, gaba ɗaya kotun ya hautsine da hargowa. Yayin da Malam Mu'azu da ƙarfi ya ce, "Shi kenan an kai mu an baro mu. Tunda har mu ta mance. Wallahi an cuce mu. Akwai tashin hankalin da ya fi ka haifi ɗa da cikin kai ce ya mance ka, bai san ka ba. Mu kam an cuce mu, ba za mu yafe ba." Kamar zai saki kuka yake maganar. Alƙali ya karɓi takardar ya duba tsaf kana ya ajiye a gefe ya rubutun kimanin daƙiƙa 2. Kotun tsit ya sannan an zuba ma mai shari'ar idanu don jin me zai ce. Ya ɗago kansa ya kalli Mufida na sakan 10 sannan ya ce, "Masu kallo sun natsu su ji mene alƙali Lawal Muhammad Awwal zai ce." Haka waɗanda ke zaman kallo a kotun kowa ya ƙagara. Ni ma nan na ƙagara don jin mai zai ce. Alƙali ya ɗago kansa ya ce, "Bisa nazari da bincike da wannan kotu ta yi, ta ɗage wannan shari'ar har sai lokacin da Mufida Mu'azu Zanko ta samu lafiya a bisa cutar da ya same ta na mantuwa. Bisa wannan dalili wacce ake tuhumar za ta ci gaba da zama a ƙarƙashin kulawar hukuma." Nan take kotun ya ƙara hautsinewa da hayaniya yayin da Inna ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. Sannan a bayyane ta ce, "Allah mun gode maka, Allah ka ƙara dafa bayan ka, ya Allah ka dubi wannan baiwa taka ka tausaya mata." Da ƙyar mai shari'a ya manatsar da kotun, Barista Ganye ne ya miƙe ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina da magana idan wannan kotu mai albarka ta bani dama." Alƙali ya ce, "Kotu na sauraron maganarka."
Ganye ya ce, "Ya mai shari'a, dalilai da ƙwararan hujjoji sun tabbatar da wacce ake zargi ita ta aikata kisan. Ya mai shari'a, bai kamata shari'a ta wahala ba da jiran sai ta warke, domin dama ai an tabbatar da laifi kan wacce ake tuhumar. Kawai amsawar ta ya rage. Da fatar za a duba magana ta, ya mai shari'a, na gode." Ya koma ya zauna. Alƙali ya ci gaba da rubuce-rubucensa kamar ba zai ɗago ba, sai da ya samu kimanin daƙiƙa 3 ya ɗago ya ce, "Ganye, kotu ba za ta amshi hujjoji a yanzu ba har sai lokacin da wacce ake zargi ta samu lafiya, sannan za a ci gaba da shari'a. Ko da zai kai nan da sati ɗaya ko wata ɗaya ko wata 6 ko da nan da shekara ne ta samu lafiya, tunaninta ya dawo, to za a ci gaba da shari'a. Domin ko Musulunci na ɗauke alƙalami a kan mutane huɗu. Sannan shari'a ba ta shari'a da mahaukaci, amma a yanzu alhakin tabbatar da lafiyarta yana ƙarƙashin hukuma ne, wanda da zarar sun tabbatar da lafiyarta za mu ci gaba da shari'a. Dalili na biyu shine da wanda tunanin shi ya gushe da wanda hankalin shi ya gushe, ma'ana mahaukaci." Daga nan Muhuti ya karanto shari'a na gaba, yayin da Mufida kuma hukuma ta nufi ɗan ɗakin da aka ijiye musu masu laifi da ke cikin kotun kafin tafiya gidan ƙiri-ƙiri. Amma Alhaji, ta ya za a ce wai an ɗaga shari'a har sai ta samu lafiya? Kawai a ɗage ƙarar nan zuwa sama, don na gaji da haɗiyar baƙin ciki. Ni ma a duk lokacin da na tuna cewar yarinyar na ci gaba da rayuwa a doron ƙasa, wallahi ji nake kamar in haɗiyi zuciya, cewar Hajiya Aina. Alhaji Mala'u ya ce, "Tabbas maganar kina kan hanya. Hausawa dai sun ce son zuciya ɓacin zuciya." Hajiya Aina ta zakuɗa kaɗan kana ta ce, "Umar." Ya kalle ta da sauri saboda mamakin yadda a yau ta kira sunansa gandaƙaƙai. Ya gaza amsawa ba tare da ta jira amsawar shi ba ta ci gaba da magana. "Wallahi ina gab da ganin rashin amfanin dukiyarka, wanda ina ganin wautar mutane da suke kiran ka da Mala'u. Domin tarin dukiyarka ya kasa amfanar 'ya'yan da ka haifa a cikinka. To menene amfanin baɗi ba rai? Hmm? A yanzu ina son ka gaya min, in ba za ka iya yin komi a kai ba ni ka bar komi a hannuna, don ni mace ce mai kamar maza kwari ne babu. Sannan zan ba su gatan da ka kasa ba su. Zan ɗaukar masu fansar da ka kasa ɗaukar masu a matsayina na uwa wacce ta san zafin su. Ta ɗau cikinsu na tsawon wata 9, ta sha zafin naƙuda, sannan ta shayar da su. Don haka ni ya fi zama mu wajibi in damu. Tunda na lura kai ko gobe in kana buƙata za ka ɗauko mai haifa ma wasu. Ni ko oho." Ta rushe da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Hankalin Alhaji Mala'u ya tashi, cikin tsananin takaici ya ce, "Ya isa haka Hajiya, wannan wace irin magana ce kike yi? Kwata-kwata bai kamace ki ba, da baƙin cikin wannan al'amari nake kwana da shi nake tashi. Sannan ki sani ko ban fi ki ɓacin rai a kai ba, to sai dai mu yi kan kan. Don haka ki sa ido ki ga yadda komai zai faru. Na yi miki alƙawarin ko zan ƙarar da dukiyata sai na ga bayan yarinyar nan. Ita ɗin banza, me aka yi aka yi talaka da har za ta dawwamar mana da baƙin ciki a cikin gidan nan?" Ya miƙe ya fice. Kamisu Dutse ya ce, "Kaga, ku fito kawai cikin mutunci da arziki, na ba ku awa 2, domin wallahi zan watsar muku da tarkacenku a waje. Saboda ni kaina na yi mamakin yadda Alhaji Daula har ya ɗaga muku ƙafa haka. Dan tun da nake da shi ban taɓa ganin ya yi hakan a tarihin zamana da shi ba. Kai kawai ku tattara ya naku ya naku yanzu yanzu ku bar gidan nan. Dan ba za ka yi min sanadin aikina ba, babu gaira babu sabab." Malam Ma'azu kamar zai saki kuka ya ce, "Dan Allah bawan Allah ka tausaya min. Wallahi in na fita ban san inda za ni ba, ka ji tausayina, wallahi yau kwana 3 kenan ba a ɗaura tukunya a gidana ba. Kullum garin rogo gwangwani ɗaya muke jiƙawa mu sha, ko siga babu, wannan ya kurɓa ya ba wannan murai huɗu. Haka muke rayuwa don tsabar talauci, balle a je wani maganar kuɗin haya. Ina muka gan shi, hasali ma ba mu san inda za mu samu ba. Mai taimaka mana ƙaddara ya faɗa kanta, tana tsakanin rayuwa da mutuwa. Don Allah ka ji ƙaina ka tausaya min, ina cikin tsaka mai wuya. Ni kaɗai na san halin da nake ciki, sai Allah da ya halicce ni. Ga ni ba ƙafa balle in fita nema da ƙarfina, sannan ba ni da jali balle in yi sana'a. Mai karɓar kuɗin hayan mai suna Kamisu Dutse ya ja dogon tsuki, sannan ya ce, "Kaga, ka san Allah ba za ka sa a kore ni a banza ba. Kana sane Alhaji baya sani baya sabo. Hasali ko sunansa ka tuna ka san ba mutum ba ne mai ragayya ko sanayya. Don haka idan titi za ka zauna kai ka jiyo, ni dai zan tafi kuma nan da awa 2 zan dawo. In har ba kuɗi kuma ba ka bar gidan nan ba, to zan watsar ma da komatsanka a titi, don ba zan ɗaga maka ƙafa ba, ni ma ina fuskanci nawa mummunan hukuncin. Dan ka san ba zan yadda a yi biyu babu ba." Bai saurari mai Malam Ma'azu zai ce ba ya tafi da sauri kamar zai tashi sama. Cikin rashin kuzari ya murza tayan keken guragun shi da hannun shi ya nufi cikin gida, kamar ya sa hannu a ka ya kurma ihu yake ji don tsabar takaici da tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina za mu sa kanmu, ina za mu mu zauna, wayyo rayuwa. Mu kuma da haka rayuwa ta zo mana, malam tun kafin mutumin nan ya dawo ya tijare mu ya kamata mu bar gidan nan. Dan cikin mu ba wanda bai ji tattaunawar ku ba, kuma ba mu da zaɓi illa barin gidan, dan shine kaɗai mafita a gare mu. Tunda babu kuɗin, babu kuma inda za mu samo su. Cikin sanyin murya Malam Mu'azu ya ce, Babu, Abu ya kike faɗin wai mu fita, in mun fita ina za mu? Sanin kanki ne ba mu da wata madafa. Mu ba wata ƙaddara ba balle mu sayar. Wannan ni ba ƙafa ba ne isasshiya, ke kuma ba lafiya gare ki ba, ga tsufa tare da maman Zanko, to ina za mu? Inna ta nisa kana ta ce, i tabbas ba mu da madafa, amma ya zama dole mu fice don mu tsira da ga tozarcin wannan mutumin. Sannan ba mu san abin da zaman namu ka iya haifarwa ba, in ka dube shi tsaf ba alamar mutunci a tare da shi, balle mu sa ran zai mutunta mu, kaga ai gara mu mutunta kanmu da kanmu ko? Maman Zankuwa ta saki ajiyar zuciya ita ma sannan ta ce, abu mafi sauƙi gare mu tattara mu koma Zankuwa domin shine rufin asirinmu. Malam Mu'azu ya kalle ta cike da alamar tambaya ce, mama ƴan uwan mahaifinmu tun asali ba sa son mu balle yanzu ni ga talauci ga na ƙasa. Kina ga ba wani matsala a tare da mu za su karɓe mu? Ba ma haka ba. Da wani kuɗin za mu tafi Zankuwa, don ₦10 ce kaɗai a jikina tun jiya da yamma. Inna ta amshe da faɗin mu fice in mun je tasha sai mu nemi taimakon sadaka. Dan ta ƙarasa maganar saboda kukan da ya zo mata mai ƙarfi. Yasira da Miftahu suka fashe da kuka suna Malam Mu'azu ya ce, in mun tafi mu fi da fa da wa za mu bar ta, sannan bata san inda muka nufa ba. Ta ya za ta yi rayuwa, ya rayuwarta za ta kasance? Ni kam ina ma mutuwa ta ɗauke ni in huta. Subhanallah, haba Mu'azu. Ashe ba na hana ka furta irin waɗannan kalaman ba, kana son butulce ma Allah ne?
Fida ta fi buƙatar addu'ar mu fiye da komai, kuma Allah zai kare ta, maza kai istighfari. Maman Zanko ke ma Malam Mu'azu faɗa. Hakanan suka miƙe suka shiga tattara komatsansu, cikin lokaci ƙanƙani suka gama tattara tarkacensu. Suka fito suna hawaye. Miftahu ke tura Malam Ma'azu yayin da Inna ke riƙe da Maman Zankuwa kasancewar tafiya ya fara mata wahala ita ɗaya. Cirko-cirko suka yi a waje saboda rashin sanin inda suka dosa. Malam Ma'azu ya kalle su tsaf kana ya ce ina zuwa, ya sa hannu a tayar keken shi ya shiga tura kansa da sauri da sauri. Har ya kusa ɓace maganin su da sauri Miftahu ya falla da gudu ya bi bayan mahaifinsa. Ba su zame ko ina ba sai ofishin 'yan sandan da aka tsare Mufida. Bayan isarsa Malam Ma'azu ya kalli Inspector Gali ya ce, "Dan Allah ka taimaka ka bar ni in ga 'yata ko na minti 2 ne, ina son in yi mata wani ɗan takaitaccen bayani ne, ka taimaka min." Inspector Gali ya ce, "Ayya ka yi haƙuri, ɗiyarka na gidan yari an kai ta ajiya, sai dai duk bayan wani lokaci ne muke ɗauko ta mu kai ta asibiti ganin likita." Wani zufa ne ya lulluɓe Malam Ma'azu don tsananin kaɗuwa da bayanan Inspector, saboda kwata-kwata ya mance gidan yari take rayuwa. A fili ya kama magana bai sani ba, saboda damuwar da ta addabi zuciyarsa ta kasa ɗoyuwa. Inna lillahi, yanzu Mufida ce a gidan yari. To wani hali take? Shikenan yanzu an haɗa ta da 'yan fashi, ɓarayi da sauran masu mugun hali. O ni ɗan mutum biyu, ai gara a ce an kashe ta ta huta da wahala da azabar gidan yari da ake faɗi. Ko maƙiyina ban taɓa mafatar kasancewa a wannan gida ba balle 'yar da na haifa. Inspector Gali ya ce, "Oh, no, ka kwantar da hankalinka, 'yarka ba ta fama da wahala. Dan ajiya aka kai ta ba kai ta aka yi da sunan zama dindindin ba. Sannan da zarar ta samu lafiya komai zai zo da sauƙi. Ku dai je ku ci gaba da addu'a, ni kaina tana bani tausayi ƙarama da ita." Jikin Malam Ma'azu a mace suka fito ofishin 'yan sanda, sai dai wani ta ƙarin tashin hankalin da ba a sa masa rana. Suna isa ƙofar gida inda suka bar Inna da su Maman Zankuwa, suka tarar da wasu ƙatti sun zagaye su. Cikin sauri suka ƙarasa wurinsu. Malam Ma'azu cike da tashin hankali ya ce, "Me na yi maku? Wallahi in fashi ma haka zo ba mu da ko sisi, don Allah ku rufa min asiri. Sai dai idan tarin tsumma za mu ba ku, amma ba mu da komai sai godiyar Allah." Gaba ɗaya suka fashe da dariya kamar haɗin baki. Sannan a tare suka tsaya cikin kakkausar murya, wanda ya fi kowa tsawo da ƙiba cikin mutanen da suka yi masa ƙawanya ya ce, "Kwantar da hankalinka tsoho, ba fashi za mu yi ma ba. Kawai za mu tura ka inda ɗiyarka ta tura ɗan Alhaji Mala'u ne, bisa umarnin da ya bamu na kar mu bar kowa ya sha a cikin ku. Amma fa ya kamata mu kashe ɗaya ne yanzu don ka ɗanɗani baƙin cikin da ya ɗanɗana kafin mu sake dawowa. Na ga za ka fi jin zafin hakan fiye da a ce mun kashe ku duka lokaci ɗaya. Domin ai Bahaushe ya ce ko sallah don lada ake yi. To kai ma don ka ji zafi ya sa ɗaya za mu kashe a cikin ku." Cikin tsananin kiɗima Malam Ma'azu ya ce, "Don Allah ku ji ƙaina ku ƙyale mu.
In kuma ba za ku ƙyale mu ba, to ni na yarda a kashe ni yanzu, su ku ƙyale su. Suka ƙara bushewa da dariya a karo na biyu, sannan wanda ya yi maganar ya ƙara ɓarkewa da faɗin, "Kaga, mu ba ɓata lokaci muka zo yi ba, sannan na canza tunani, da alama ka fi son wancan 'yar, duban ko jibi ne za ta ganin likita, don haka ita ya kamata ta fara barin duniya, don Alhaji ya yi alƙawarin kaf dangin ta sai ya ƙarar da ku, don na lura za ka fi jin ciwon abin a ranka." Ha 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 ha, suka ƙara fashewa da dariya. Sannan cikin dariyar ya ce, "Guys, ku mu je ko? Sai haɗuwa ta gaba, ka shirya tafiya barzahu don ba zan yi missing target ba. Sannan kafin ka wuce za ka ji good news daga nan zuwa kwanaki kaɗan." Suka tafi da sauri kamar walƙiya, suka ɓace. Da ƙarfi dukkansu suka yi ajiyar zuciya a lokacin ɗaya. Amma ba kamar Maman Zanko da ta tsira da fitsari a tsaye bata san ta yi ba. Cikin gaggawa Malam Ma'azu ya ce, "Ku zo mu bar garin nan tun kafin su dawo, don na ga ba su da alamar imani a tare da su. Za su iya aikata koma menene a kanmu kamar yadda suka faɗi." Ga dukkan alamu sun bayyana a buge suke. Suka kama hanya da sauri har da 'yar tsohuwa Maman Zankuwa da wani ƙarfi ya zo mata na ba zato ba tsammani. Amma Inna na tsaye kamar wacce aka dasa ta. Malam Ma'azu ya fara juyawa domin ya yi ma gidansu kallon ƙarshe, amma sai ya hangi Inna tsaye, ba ta da alamar tafiya. Cikin azama ya zabura ya koma kusa da ita ya ce, "Haba Abu, ki zo mu tafi mana tun kafin mutanen nan su san gurin da za mu je su biyo mu." Inna ta ce, "Malam, ku je kawai, kana jin furucin da suka yi kan wannan yarinyar. Ni ba zan bi ku ba. Gaskiya ba zan iya barin garin nan ba. Alhalin ban san ya 'yata za ta kasance ba. Ko na je hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, gara in mutuwa ta yi wannan na san mutuwa ta yi. In mun tafi ita a ina za ta gamu? Ya za ta kasance idan mun tafi? Ba fa mu da kowa a garin nan." Cikin tashin hankali Malam Ma'azu ya ce, "Zainab, ki yi haƙuri ki zo mu tafi. Ko me ya samu ‘yarmu da sanin Allah, ko kin zauna ba ki isa ki hana ƙaddara faruwa ba. Sannan da a yi biyu babu ai gara a ce ɗaya ne ya faru, don Allah ki zo mu tafi." Inna ta fashe da kuka mai ƙarfi kamar ƙaramar yarinya. Da ƙyar Malam Ma'azu ya shawo kanta ta bi su suka tafi. Cikin ikon Allah na ƙasar Malam Ma'azu ta yi rana, domin na ƙasar ce ta sa taimakon 'yan union suka samu aka zuba su a motar tumatir wacce aka yi wa lodin zankuwa. Ta gefe aka zuba su kamar wasu tumakai. Ga rana ga ƙarin tumatir in ya ji rana. Haka suka durfafi zankuwa, kasancewar ba motar da za ta ɗauke su su rai biyar kyauta, ga taimako ya yi ƙaranci a duniya.
Kafur Sani da Atika aka haɗa Mufida da su cikin Black Maria domin zuwa asibitin Multi-Clinic da ake checking ɗin ƙwaƙwalwar Mufida. Cikin abin da bai wuce minti 5 motar ta Black Maria ta ƙarasa asibitin Multi-Clinic ba, sai ga wata ƙatuwar tanka ta yo kansu gadan-gadan. Duk iya ƙoƙarin direba ɗin ya kauce abin ya gagara. Ji ke yi ta tsatsatsatsa. Ni kaina 'yar Zazzau hannu na ɗora a ka amma na gagara zabga ihu saboda yadda na ga motar ta yi kaca-kaca. Da ƙyar na iya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗillin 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 wohuhu kake ji ya karaɗe wurin na jiniyar 'yan sanda da kuma ƙarar ambulance. Cikin abin da bai fi minti 3 ba aka kwashe su daga Black Maria aka nufi asibitin Garkuwa Hospital da su, domin asibiti ne da ake ji da ƙwararrun likitoci. Nan da nan aka kama aiki a kansu gadan-gadan. Ni kaina asibitin ya burge ni, aiki kamar a ƙasar Turai. Na tabbata da a ce duk asibitocin Najeriya haka suke wurin ƙwararrun likitoci da duka marasa lafiya kan lokaci, da ba a dinga asarar rayuka haka ba. Rai baƙon duniya. Kafur Sani rai ya yi halinsa, yayin da Atika kafar ta ɗaya ya tashi aiki, direba kuwa karaya shida a jikinsa. Wayyo Mufida baiwar Allah, jikinta iyaka ƙujewa ta yi sai gefen fuskar ta da ta ji rauni sosai. Amma kuma har kimanin awa 3 da hatsarin Mufida bata farfaɗo ba. Wani ƙwaƙƙauran ɗan sanda ne wanda na tabbata ba gali ba ne ya kalli Dr. Ashir Aminu Ancau, wanda aka fi sani da Dr. AAA, ya ce, "Wai dakta, yanzu menene abin yi? Shin ita yarinyar ko za ta farfaɗo? Na ga har fiye da awa 3 shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa." Dr. AA ya ja ajiyar zuciya kana ya ce, "Ito, gaskiya in har ta wuce nan da awa 6 bata farfaɗo ba,
To ko miye zai iya faruwa, saboda abubuwa biyu sun same ta a lokaci ɗaya. Na farko, zuciyarta ya buga da ƙarfi yayin da ta razana, wanda ba a so zuciya ta yi irin wannan mummunar bugawar, don in ya zo da ƙaran kwana lokaci ɗaya za ta iya rasa ranta. Sannan kuma ta bugu a kai, wanda ba mu da tabbacin ko ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta na daga samun taɓin hankali ko manci abubuwa, sai in har ta farfaɗo mun bincika za mu iya gamsasshen bayani. Kakkauran ɗan sandan da ya yi tambayar ya girgiza kai cike da tausayi, kana ya ce, "To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.